Hukumar samar da magunguna tare da rarraba su ga asibitocin jihar Kano, wadda aka fi sani da hukumar Sabatta Juyatta, ƙarƙashin jagorancin Pharmacist Gali Sule, ta shirya taron nuna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa damar da ya ba wa hukumar ganin shekaru 3 ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. A taron manema labarai da hukumar ta kira a ranar farko, kakakin hukumar Faruk Isa Musa ya ce za a gudanar da karatun Alƙur'ani mai tsarki, yayin da za a gudanar da shirye-shirye a gidajen rediyo tare da bayyana nasarorin da hukumar ta samu a rana ta biyu, ya kuma ƙara da cewa.
Baya ga wannan karatu da aka yi da addu'o'i, abu na gaba da za a yi gobe shine za mu shiga kafafen yaɗa labarai domin a wayar da kan al'umma game da shi wannan biki da kuma irin nasarori da shi mai girma gwamna ya samu a ma'aikatan lafiya da saura sassa ma daban-daban na harkar mulki. Sai rana ta uku, Laraba, wato 15 ga wata, an shirya gagarumar lacca domin faɗakarwa akan illar shan miyagun ƙwayoyi, wanda a wurin wannan lacca an gayyato mutane ƙwararru daga ɓangare daban-daban. Akwai wanda zai zo daga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, akwai kuma wanda zai zo daga hukumar tabbatar da ingancin abinci da magunguna, wato NAFDAC, akwai kuma wanda zai zo malamin addini wanda zai zo ya faɗakar akan illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi daga mahangar addinin Musulunci. Sannan kuma a rana ta huɗu, wato ranar Alhamis, shine ranar da za a yi shi wannan gagarumin biki, wanda a ranar ake sa rai mai girma gwamna zai zo wannan taro, sannan kuma zai ƙaddamar da wani katafaren rumbun adana magunguna da aka samar a nan Kano, wanda da babu kamarsa. Kafin samar da wannan rumbun magani, duka wasu magunguna da za a kawo Kano, ko daga Abuja ne ko daga Lagos, sai an kai su Sokoto, sannan daga nan Kano ta je ta ɗauko nata. Amma yanzu samar da wannan katafaren rumbun samar da aje magunguna da aka samu a Kano zai samar da wata hanya ta inganta magunguna da tabbatar da ingancinsu a Kano. Zai taimaka sosai wajen kula da harkar lafiya. Sai rana ta ƙarshe, ranar Juma'a 17 ga wata, a ranar an shirya taro na walima domin nuna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga nasarori da mai girma gwamna ya samu a faɗin jihar Kano.
Kakakin hukumar Faruk Isa Musa ya jaddada cewar haƙiƙa a cikin wannan shekaru 3 Pharmacist Gali Sule, wadda yake a matsayin shugaban ita wannan hukuma, ya samar da ci gaba masu yawan gaske, sai dai kaɗan daga ciki kamar yadda ya labarta sun haɗa da.
Zuwan mai girma shi Darakta Janar na wannan ma'aikata, Pharmacist Gali Sule, samar da magunguna a asibitocin jihar Kano yana kaso 30 ne cikin 100. Wato in aka rubuta wa mutum magani guda 10 a asibiti, sai dai ya samu guda uku. Amma a yanzu maganar da ake shi ne samuwar magunguna, abin da ake cewa drug availability a asibitoci, ya kai kaso 97. Abin da ake magana shi ne in an rubuta wa mutum guda 10 zai samu tara. Sannan daga cikin irin nasarori da aka samu akwai basussuka da ake bin wannan gida wanda aka gada tun daga tsohuwar gwamnati kafin zuwan shi Pharmacist Gali Sule. So zuwa yanzu ya biya gaba ɗaya wannan bashi waɗanda adadin kuɗinsu ya kai naira miliyan 1,200,000. Sannan akwai kuma magana ta shi kansa inganci na maganin, ba wai iya wadatuwarsa ba. Kafin yanzu ana iya samun marasa inganci magunguna ko fake. To yanzu babu wannan. Akwai katafaren rumbun wurin ajiye gwaje magunguna, quality control laboratory. In an kawo magani, kafin a ma kai su asibitoci sai an gwada su an tabbatar magunguna ne masu inganci. Sannan wata nasara shine sauƙin su magunguna, farashinsu. Idan ka je kasuwa aka rubuta maka, ka je sayan magani, farashinsa ya kai 2,000, to a asibitoci in ka je ba zai taɓa kaiwa haka ba. Sauƙin ya kai na kamar kaso 40 cikin 100.
Duba da yadda hukumomi da kuma doka ta ba wa 'yan ƙasa 'yancin faɗin albarkacin bakinsu, wasu da yawa na da ra'ayin cewar matuƙar marar lafiya ya je asibitocin gwamnati baya samun magungunan da gwamnatocin suke samarwa. To amma kakakin hukumar ya ce abin ba haka yake ba.
Ruwa ka faɗa sai ce ka tada ƙura. So maganar cewa babu magani, ai su marasa lafiya da suke zuwa asibitoci su ne shaida. Mu mun amince duk wani ɗan jarida ya je ya hira da patients a asibitoci, akwai magunguna ko babu. So za a samu amsa daga wurin su al'ummar jihar Kano.
Tuni dai hukumar ta fara bukukuwan na kwanaki 5.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.